Dattawan Arewa sun miƙa wani zazzafan saƙo ga jam'iyyar APC, kuma sun hango haɗari mai girman gaske a ƙoƙarin da APC ɗin take yi don tsayar da shugaban majalisa. Sun bayyana wani dalili mai ƙarfi mai matuƙar jan hankali da duk wani ɗan Najeriya zai so ya ji shi domin gudun faɗawa cikin nadama. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wani daga cikin 'yan ACF, Alhaji Musa Sa'idu, ya nuna adawarsu ƙarara ga burin Godswill Akpabio a majalisa. Hakan na zuwa ne bayan an ji wasu 'yan Arewa suna goyon bayan Akpabio ya riƙe majalisar dattawa. Sa'idu ya ce ƙungiyar dattawan Arewa ba ta tare da su domin sanatan ba masoyin Arewa ba ne. Ƙungiyar dattawan Arewa ta ACF ta nesanta kanta daga mubaya'ar da wasu da sunan ƙungiyoyin yankinta suka yi wa Sanata Godswill Akpabio. A rahoton da aka samu daga Daily Trust, wata ƙungiya ta gamayyar mutanen Arewa tana goyon bayan Godswill Akpabio ya zama shugaban majalisar dattawa. Wani jawabi da Alhaji Musa Sa'idu ya fitar a ranar Lahadi ya nuna ƙungiyarsa ta ACF ba ta da wani haɗi ko ta kusa ko ta nesa da tsohon gwamnan na Akwa Ibom. A matsayinsa na jagoran mutanen Arewa a kudancin Najeriya, Musa Sa'idu ya ce yin mubaya'a ga Akpabio a zaɓen majalisa zai jefa 'yan Arewa a cikin masifa, inda ya ƙara cewa muna masu nesanta kanmu daga mubaya'ar da gamayyar ƙungiyoyin Arewa suka yi wa Sanata Godswill Akpabio a zaɓen majalisar dattawa. Ba da yawun Arewa gamayyar take magana ba, tana magana ne da yawun kanta. Babu ƙungiyar Arewar gaskiya da za ta so goyon bayan Akpabio a kujera mai muhimmanci irin kujerar shugaban majalisar dattawa saboda bai ƙaunar yankin Arewa. Mu ne mutanen da muka san wane ne Akpabio, domin mu ne mazauna kudu, mun san masu ƙaunar mutanen Arewa, kuma Akpabio baya cikinsu. Alhaji Musa Sa'idu ya ci gaba da cewa wataƙila rashin sani ne ya jawo ƙungiyar ta yi kuskuren goyon bayan zaɓaɓɓen sanatan. A jawabinsa, BON ta rahoto shi yana mai Allah wadai da mubaya'ar, ya ƙara da cewa babu mamaki an yi amfani da kuɗi wajen sayan ƙungiyoyin yankin. Duk da ba da yawun ACF yake magana ba, amma a matsayinsa ya nuna babu dalilin da za a ce dole sai daga kudu ne shugaban majalisar dattawa zai fito. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.